To, akramakallahu shi Malam Umar.
Malam Mujahidu.
Barka da shigowa wannan shiri na Mahanga.
To masha Gaskiya ne.
Yau da kai Allah ya haɗa mu.
To Allah ya raba lafiya.
To annabi. Allah ya ƙara kusanci. Allah Ubangiji ya ƙara haskaka ƙwaƙwalwa.
Amin.
Wannan ƙoƙari da kuke na gurin tafitar da tarbiyyarwa na yara, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin da annabi.
Malam Umar, yau ga ka a shirin Mahanga. Mahanga kuma ta sha'irai. Wannan shiri tun yaushe yake ta zabaranka, Allah sai yau ya ba mu dama ka shigo cikin sa.
To Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To Malam Umar.
Na'am.
Ni ban san mata ina zan fara ba.
To ta inda ka kamo.
Duk ta inda na kamo?
Daidai ne.
To amma da fatan dai kar Malam Umar ka ji na yi sukuwa na shiga da gudu. Sai kuma a riƙe a riƙe.
A ba Bismillah, ita inda ka kamo.
da kai kace duk ta inda na kamo. To Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah zan raka ka.
To Malam Umar, kusan a duba da cewar yanayi da muka kai na sha'irai masu rera yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran yan uwa malamai masu ƙoƙarin wayar da kai da kuma wa'azantar da mutane cikin bin Allah, za ga akwai abubuwa waɗanda suke girmawa kala-kala, wanda wannan abubuwan suna buƙatar lallai ya kamata a ce ana samun wayansu wanda za su dinga nusarwa ko hankaltarwa don kada a dinga shiga abubuwan da ya kamata a yi kuma a tsallaka a bar su a koma wani abin da. So mu fara ta kan sha'irai, sai mu kalli fuskokinsu. Sai yanzu Malam Umar, na san ana ta ɗawainiya da irin mutane wayannan wayanda suke rubutu su kawo a duba ko kuma a haɗa wata matsala wacce za a ce za a duba kasida. Ya kake kallon yadda sha'irai da yawa daga cikinsu ba kowa ne ke son ya ga gyara ba? In dai aka zo kansa ba lallai ne yake so ya ga an masa gyara ba, sai ga kaman tauye masa wani mudu ake na abin da ya ɗebo zai kamfata ya zuba a cikin yawansa.
Na'am. To alhamdulillah, lallai kam akan sami irin waɗannan matsaloli gaskiya, kuma kamar yadda ka ambata ba kowa ne yake son a yi masa gyara ba.
Ƙwarai da gaske.
To wannan kuma rashin son a yi gyaran babban matsala ce a tafiyar da ake yi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda idan muka yi duba inda abin asali ya ɗauko, to idan muka yi duba mu koma babbar makaranta shine majalisar manzo
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na'am.
Idan muka yi duba a bisa mawaƙa da suka yi kasidu a wannan lokaci na yaban manzon Allah ko na rama wa musulunci saboda aka yi ko taɓa wani janabi da ya shafi shugaba sallallahu Ake son a mai da martani akan wannan abu.
Sallallahu alaihi Da aka yi masa Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka su ya kamata mu kalla su zama mana madubi, yaya suka yi a gaban manzon Allah kowane irin nusarwa ya sa a yi musu.
Madubi, na'am. Sallallahu alaihi
Idan muka kalla, sai na Hassan bin Sabit yana cikin ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙan manzon Allah sallama waɗanda suke iya yi wa musulunci kariya su ba shi martani idan an taɓa wani Buƙatar ta.
Buƙatar hakan ta tashi.
Saboda haka ina iya tunawa in an taɓa janabin shugaba sallallahu alaihi wasallam ko addini, mutanen da suka yi tunda Qurayshawa ne baki ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama kamar umda ne na dukkan waɗanda suke cikin garin Makka. Kowa in ka tafi za ga Gani da shi.
Za ga an haɗu. Ƙwarai da gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka akwai sanda ya sa Hassan bin Sabit da ya mai da martani akan taɓa addini da aka yi. Saboda haka sai na Hassan ya ce to shikenan, bara zai yi. To ya tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira, sai ya ce amma idan ka tafi ka nemi sayyidina Abubakar, saboda shi ya fi kowa sanin tarihi. Na haka ka neme shi ya gaya ya karanta maka tarihi, saboda ƴan uwana ne, kar ka je garin mai da wancan martanin kuma ka taɓa Wani layin da ba na.
Ka taɓa wani layin. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya masa ladabi, ya masa tarbiyya akan cewar to duk da ka sani, kamar yadda ya faɗa masa cewar zai tsama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ake tsame nono daga cikin gashi.
Sallallahu alaihi
Sai to amma fa ka sani dangi na ne, duk da haka ka nemi wanda ya san tarihi Wane ya haɗu da wane, wane ya haɗu da wane, wane ya haɗu da wane, dan me?
Duk da Eh, dan a san yadda za a shiga. Ka a taɓa wata nasabar. Gaskiya ne wannan.
Yau to saboda kaga idan muka yi duba da nan, za mu ga lallai me yaban manzon Allah Dole yana buƙatar gyara, yana buƙatar wanda mai riƙe masa linzami.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To shine za a je inda ake son zuwa lafiya.
Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske, a wannan ɓangaren ke. Na'am.
To kuma Malam Umar, a duba da za ga Kaman wani shehi ko wani malami ko kuma a wani sha'iri wanda yake ganin cewa shi yanzu ya je ya kai wani ƙololuwa.
Karansa ya kai tsaiko.
To idan yana da wayansu mabiya a bayansa, sai ka ga akan rashin sanya sunansa a waƙa yakan iya ɗaukan kasida a matsayin mataiba. Sai ga sai a nuna masa, a nuna cewa ba za a kai tsaye wani ba zai nuna masa cewa baka sa sunana ba ne shi ne sa, amma za a masa wayansu gyare-gyare, ya kamata ka sa wani, ka sa murabbinka aiko ba dan komai ba, saboda ita kwalliya sai a kawo maka wayansu matakai wanda rashin sanyawar kawai sai kai ka kamar cewar kasidar ka bata cika ba ma saboda baka sa shi a ciki ba. Maybe wani shehi ne ko kuma a wani malami ne, sai ga in dai kai kasida ko a zawiyarsa ko a wani mazauni bigire, in baka saka sunansa ba, to sai zama kaman kasida ka bata cika ba. To ya za mu kalli wannan shi kuma?
To, ita dai rayuwa kamar yadda so da yawa nake kallon ta, ina yawan ba da misalin rayuwa fahimta ce. Ita rayuwa fahimta ce. Ni fahimta ta akan wannan ba ta yi ba gaskiya. Wannan ni bai yi mun ba, saboda a tsari na ma ni ba kasafai ne in dai kaga na yi kasida na sa wani shehi na. Ni ɗan ɗariƙa ne. Ina da Shehu ne a ƙarƙashin su ne. Ina da malamai, amma ba zan yi kasida in sa su ba. In dai kaga na yi kasida na sa su.
To baitin ne zo a haka da shi?
A'a, ba baitin ne, wani dalili ne kawai wanda dalili ne ya jawo na sa su a wannan lokacin.
ya zako.
Amma ba wai dan
ka tsaya musamman ka ce sai ka gina baiti dan ka saka na.
Ba haka ba ne, kawai wani dalili ne, tunda ka san mawaƙi ƙarshen ta wani yana tafiya, wani zai taɓa shi, abin yana ransa lokacin da ya yi kasida, to sai ya amfani da wannan damar ya jefa wannan A irin wannan dalilin ne kawai zai saka kaga na saka shehu Ne ko wasu malamai a cikin kasida.
sai jefa wannan saƙon da yake so. irin wannan.
Gaskiya in dai na ambaci Allah kamar yadda yake sunnar a sunnar kasidar, na nemi salati ga manzo Allah sallama, Zan gaishe da sahabbai khulafa'ur rashidin ko in sa su baki ɗaya cikin salatin, to alhamdulillah, in Allah ya sa baitin ya dan gwanda tsayi ya kai biyar ko shida, saboda haka tabi'ai da salihan bai Kamar yadda littattafai a haka muka samu.
sallallahu alaihi wasallam. za su shiga ciki.
Allah kai salati to da alayensa da sahabbansa da wanda suka bi shi da zuwa ranar alkiyama.
Da sahabbansa da wanda suka bi shi.
Kaga an saka Shehu ma ya shiga, ni ma na shiga, duk mutanen kirki sun shiga.
An saka kowa a ciki. Kwarai da gaske.
Ni ba wannan dalilin ba, gaskiya ba na ɗaukan wani malami ne sami a tsari na haka, kuma ba na ganin hakan kuskure ne.
Kwarai da gaske.
In ka sa shi, mai son ka sa shi ne zai ji daɗi, to zai ji daɗi, ka faranta masa. Wani kuma in ka sa shi ma ba zai ji daɗi saboda ba kowa ne ya zama yana son
Yana son a bayyana shi, ƙwarai da gaske.
Saboda ita tawazu a tafiyar, tunda tafiya ce ta sufaye, kullum binne kai ake, ƙoƙari ake a ƙasa, ƙoƙari ake a ƙasa.
Kwarai da gaske.
Shine abin da muke yawan karanta. Duk wanda ilimin sa ya karu, to tawazu'un sa zai karu, kaskantar da kansa zai karu.
Wannan haka.
Ba wai ya rinka daga kansa ba yana ganin ya kai wani tsaiko ba. Wannan shine fahimta ta akan wannan mas'ala gaskiya.
Gaskiya ne. To Malam Umar, duba da cewa a fuska biyu, ga yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinka na sha'iri, ga kuma jigila da ɗalibai da ake yi, kuma ga ita kanta gurin da ake haɗuwa don yin wannan hidimar ma shu'arawa ake kiran gurin kai tsaye. So ya kake kallon fuskar, duba da yanzu masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke jinsin mata suna da yawan adadi a cikin gari da sauran gurare da ake yin wannan hidima? So ya kake kallon fuskoki a abin da ya shafi mu'amalarsu da sauran sha'irai maza masu ƙoƙarin yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To alhamdulillah, a gurare da yawa ana samun matsala. Wasu gurin kuma za a samu suna ƙoƙari wajen Kwaikwaita abin da ya kamata don kiyaye haɗari da yake ciki.
kwaikwaitawa.
Sakamakon duk da addinin musulunci bai haramta yin mu'amala wai maza da mata ba, za a iya yin mu'amala, tunda idan mun kalli al'amura da suka to na addini, mu ma wannan addini muke kallon Saboda haka a wani tafiyar mu ma mu za mu ɗauka wannan tafiyar ta fi ibada.
Kwarai da gaske. Gaskiya ne.
Ta fi ibadar sallah da kaza da kaza mu a gurin mu, saboda a kowane abu ana kallon me ake samu, me ake achieving a cikinsa. Mu tafiyar mu Annabi sallallahu alaihi wasallam Shine result din da muke so mu samu.
Wannan shi. Sallallahu alaihi wasallam shine a ciki.
To in dai aka zo kansa kuma, to kowane abu ne ya zo zai koma bayan sa ne.
Kuma ya ƙare.
Shine daidai da faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa annabi aula bil mu'minina min anfusihim.
Ƙwarai da gaske.
Ko akan kanka ma sai ka zibi. An ajiye layin uwa, uba, mata, ƴaƴa, duk wannan an gama su.
Wannan haka yake. Mata, dukiya, komai.
Kai ma kanka sai ka aje kanka idan ana maganar manzon Allah To shine abin da result din da muke samu a cikin tafiya.
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka shi ma sunansa addini. A matsayin addini muke tafiya da shi. Saboda haka addini bai haramta mu'amalantar zamantakewa a yi addini abin da ya shafi tafiyar Allah da mata ba. Wannan addini bai hana ba, saboda ko a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mawaka mata.
Akwai.
Wasu sai da suna kan sa ko muna da tarihi. Saboda haka mawaka ne da kuma mawaka sai da na samu su, sai da na Ka'abu, su Hujairu, su Zuhairu, haka haka haka.
Haka dai.
Saboda haka akwai matan a ciki. Saboda haka kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi yana ba su dama su yabi manzon Allah sallallahu alaihi ko su yabi ko su kare addini. Wanda ita sai tuna kan sawo, hadisi ya tabbatar da cewa ma ma'aikin Allah yana cikin mutanen da suke son kasidunta.
Kasidunta,
Wani zubin har lokaci ke ware mata dan ta zo ta yi Saboda kaga ba a mai da su baya ba, ana yin mu'amala da su.
Nan ta biya.
To amma wace iriya za a yi?
Yau.
Abu na farko dai dole sai an kalli addini, mai addini ya zo da shi. Ya yarda mai mu'amala maza da mata, to amma me ya ajiye mana tsare-tsare da dokoki da abubuwan da ya kamata
Wanda in an bi su shine za a samu abin da ake so.
za a samu abin da ake so. Saba waɗannan hanyoyin ko da addini ya zo da su, to aikin zai iya samun rushewa baki ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Domin su suna da haɗari gaskiya, kamar matsalar shedan ce su matsalar mata. Saboda haka in ba wanda Allah ya kiyaye ba ya kare, to yana da wahala ya fita daga tarkon shedan. To su ma kamar haka suke. Dai ba Allah ne ya kiyaye kai, ya taimake ka, ya ji kanka ba, ya magana ka tarko, to yana da wahala ka iya fita daga cikin sharrin su, saboda tafiyar su iri ɗaya ce. Da shedan da mata, to tafiyar su iri ɗaya ce. Saboda haka sai dai da addu'a da taka tsantsan da iyayen gwargwadon Allah kuma sai ya taimake ka akan ƙarasa ragowa.
Gwargwadon iyawa don kiyaye abubuwa.
Sai ka ji tsoron Allah, shi da dai asasi da farko da sanda za ka yi al'amari, to ka kalli Allah a ciki.
Ƙwarai da gaske. Kalli Allah a cikinsa.
Ya zama shi ne jagora. In ka kalli Allah a cikin al'amarin, ka yi addu'a, ka kuma tsarkake zuciyarka, to shi ke Allah yadda za ka wanye lafiya da zama da su. Amma gaskiya mu'amala da mata tana da wahala.
Ƙwarai da gaske.
Da kaga yanda shugaban sallallahu alaihi wasallam ya saki hadisin, ai la khal wannan rajulun bi imra'ati, to illa kana salisu ma shaytanu ko ba wanda an gama magana, ba wanda zai keɓe da mace face na ukun sa ya zama shaytan.
Wannan haka.
Tunda ko hadisin a haka aka sake shi, to kaga ni ina ciki, kai shi yana ciki, ita tana ciki.
Kwarai. Kai kana ciki, gaskiya ne. Bai ware kowa ba.
Saboda haka yau ba, saboda haka babu wanda zai iya fita daga wannan sharrin sai wanda Allah ya kare.
Ƙwarai da gaske.
Wanda kuma ya ɗabbaka mana wannan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace.
Sallallahu alaihi
Yana cikin ittikafi, ɗaya daga cikin matansa ta kawo masa ziyara, ko abin da suka kawo masa, ko dai ta dai kawo masa ziyara. Bayan ta taso towa, ya zo ya rako ta bakin ƙofa. Suna tsaye, sai wani ya zo wucewa, sai ya ɗaga kai sai kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da wata mace a tsaye. Annabi alaihi salam sai ya kira, sai ya ce, "Wa zo nan." Yana zuwa sai ya ce, "Wannan kaganta, wance ce matata." Saboda me? Ya wanke
Don ya wanke masa zuciyarsa, kai ya tafi da tunani.
Shi sahabin sai yake cewa, "Ya Rasulullah, ai ko zan zaci mummunan abu akan kowa, ai ba zan zaci akan To amma Annabi alaihi salam sai ya ce masa, "To ai ka sani, inna shaytana yajri ala ibn adam ko yajri ala al-insani."
La ilaha illallah.
Ruwaya guda biyu ce, ɗaya ta zo da al-insan, ɗaya ta zo da ibn adam. Majriyar dami, shaytan yana gudana, yana zagawa kowace jijiya a cikin ɗan adam kamar yadda jini yake zaga kowace jijiya.
Ƙwarai ba.
Wannan dalilin shi sa gara in wanke maka ƙarshe to shikenan mata ta ce ta kawo ziyara wacce.
Ya zamanto ya tafi da tunani mai kyau ba Allah Ƙwarai da
Saboda ka samu manzo Allah sallama ga abin da ya ce kenan akan mu'amalar keɓewa da mace, saboda wani yana gani zuciyarsa za ta saka shi dan ya zo ya sarka masa, sai ya je ya yada.
Gaskiya ne.
Saboda kuma ba za ka kuɓuta ba.
Gaskiya ne, babu an ganka, babu yadda za ka yi gaskiya. Duk abin da za ka faɗa ba gamsuwa za a yi da kai.
Kwarai da gaske.
Da ba a yi ba ne sai a ce ba a yi ba gaba ɗaya.
To saboda kaga sai da taka tsantsan ƙwarai da gaske mu'amala da su. Saboda haka dai jan hankali za a ci gaba da yi gaskiya. Mu ji tsoron Allah, da ni da mai sauraro na da mai kallo na, mu ji tsoron Allah, mu yi taka tsantsan iyaye wajen mu'amala da mata a cikin wannan matafiya da muka aure.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shine da yi shawarar da zan ba da a taƙaice, amma dai akwai matsaloli a wani gurin, wani gurin kuma ana samun Kwarai da gaske.
Ana samun sauƙin abu ƙwarai. So Malam Umar, duba da cewar masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu kamar ana da wani salo kamar na ni kalan kiɗa kaza nake buƙata, ba don kuma ba saboda rinjayi Masu sauraron ƙasiduna. To, ya danganta, wasu suna yi ne don su janyo yawan adadin ya zamanto ana sauraron, wasu kuma kamar suna yi ne don su ma kiɗan ya musu daɗi. Amma ba san ya ka kalla abin ba, kama kalla.
To alhamdulillah, da farko dai shi akan wannan matsalar, shi saƙon ruhi, to ruhi ne yake karɓarsa a ka'idar abin.
Abin na.
Saboda shi duk sanda marubucin kasida ko mawaƙin kasida ta Imam Manzo sallama ya zo ya fara faɗar abin da yake faɗa, a ka'idar zancen daga zuciyarsa yake fitowa. To in dai ta tabbata daga zuciyarsa yake, to baya buƙatar kiɗa.
Gaskiya ne, baya buƙata.
Baya buƙatar kiɗa.
Ba kiɗan ne zai isar da saƙon ba.
Kiɗa ba zai isar da saƙon ba. Hasali ma kiɗan zai iya damun mai karɓar saƙon, da ana mai sauraro ke. So da yawa kiɗan sai ya ɓata wa mai sauraron fahimtar da yake so ya
Ta hanyar kamar ya yi sama da muryar mai rubutun da yake farfurcinsa.
Saboda saƙo ne ya fito daga zuciya, zuciya kuma ce za ta karɓe shi. A haka alaƙar take. Idan a baki zantukan suke, shi kuma wanda zai karɓa zuciyarsa yake so ta karɓa, to zai ji ba ta karɓa ba.
Dole ba su karɓa.
Saboda an samu saɓani. Kamar mai rera kasidu ne mu namu na islamiyya ko da ko na majalisun ma haka ne. Mai rerawa ta rera, sai masu amshi suka yi Sai ka ga waƙar
Masu amshi suka ƙasa. To sai ka ji eh, ƙwarai da gaske.
Ko kuma masu amshi sun ɗaga murya, ita kuma mai rerawa ta ɗaga murya, ita kuma Sai ga uwa daban-daban, amshin daban yake waƙar.
Amma ita ma ta ƙasa duk da haka sai ka ji. Shi ma waƙar daban, ƙwarai da gaske.
To kamar haka ne, saƙon na zuciya ne, sai kuma ya zama baki da yake faɗarsa. Can kuma zuciya ce ake so ta karɓa, sai kunne yake karɓa. Saboda haka sai ga ya zama
Kaga dole abin zai zama akwai ƙwarai da gaske.
Saboda haka dai abu na farko, lallai wanda zai rubuta kasida, saboda matsalar da muka samu, ikilasi muka rasa.
Gaskiya ne.
Da tsoron Allah mun rasa shi a cikin tafiya.
Gaskiya ne.
Saboda haka yayi da zamani da shuhura, samun kuɗi, irin wannan abu suka yawa, suka kewaye mawaƙan.
Su suka kewaye
Saboda haka samun ɗaukaka, samun kuɗi, zan ina so ya zama muryata ake ji, ina so na kuwa ne. Waɗannan abubuwan to su ne rashin lafiyar da take damu a cikin tafiya. Da a ce kowa idan ya ɗauko a tsagwaron ƙaunarsa da manzon Allah ita ce ta fusgo ruhinsa, yake so ya ribata da wani abu na baiti wa manzon Allah sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda idan muka kalli baya, sai na Hassan baiti yayi ya samu aljanna.
Gaskiya ne.
Hasali sawa yayi a je a nemo shi.
Gaskiya ne.
Saboda me? Harshen sa yana da kaifi, yana fitinar addinin musulunci. Idan yayi waƙa sai kowa ya ji ba da. To saboda haka abun ya ishi musulunci, ya ci to aje a kawo Duk ba inda yake aje a kawo shi a gama da shi.
A je a sauko shi.
To amma kaga da aka je gunsa ya tabbatar ya zo hannu, tunda dai ba a zo hannun ba, dan uwansa ka abu ne, ashe ba Hassanu ba. Ko Hassanu ne, matsalolin ne da yawa. Ba na su'alu ka abu ne ya yi ta ko to malamai dai suna ji. Saboda haka ya ce a je, dan uwansa ne ya je ya gaya masa cewa to fa ma'aikin Allah ya sa a nemo ka, ko da rai ko ba rai, da haka ka kai kanka. Wancan ka abu ne, to ba ka abu da ke so, Hassanin ne shi sa ya aka yi a kamo shi. Da aka sa a kamo shi, an kawo shi. Wasu kuma suka ce a'a, ai kuɗi aka ba shi. Aka ce ya zo ya yi wa manzon Allah sallama zambo, shi sai na Hassanu kenan, ya zo ya masa zambo. Za a biya shi kuɗaɗe masu so. Ai bayan da za a yi zambo ban ga abin da zan zambata.
Dole sai ya zo. Ya gani.
Dole sai na je na gan shi tukunna, sannan zan ga abin da zan zambace shi da shi. Saboda haka aka ce to shi kenan. Aka ɗauko shi aka kawo shi majalisar manzon Allah sallama, sai aka nuna masa shi, aka ce ga can. Sai ya tafi. Da ya je ya kalli manzon Allah sallama, ya ƙare masa kallo, ya ƙare masa kallo, kawai sai ya fara zamba. Ya fara zamban. A ina jin baitin nasa abin da ya fara da shi shine wa ahsanu minka lam tara aynu qabl. Kyakkyawa dai irinka idaniya ta ni Hassan ba ta taɓa ganin irinsa ba tunda Allah, tunda uwata ta haife ni.
An bige da yabo.
Yawwa. Wa aka balu minka lam talid nisa. Cikakkiyar halitta kuma Wacce ba kushe ta ko'ina, wata uwa ba ta haifi irin ka ba.
Allah.
Yace khuliqta mubarri'a min kulli aib ka annaka qad khuliqta kama tasha. An halicce ka daga dukkan wani aibi, an kubutacce ne, an halicce ka, an kuɓutar da kai daga dukkan wani abu da za a kalle shi a jikin ka a ce wannan muni ne ko aibi ne.
Wannan
Allah ya kuɓutar da kai, haka aka halicce ka. Ai wannan halitta da kyau take, kamar kai karin a cewa ga yanda ga yanda kake so a yi, kuma aka yi ma.
Ga yanda kake so a fara. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan yana idaniyarsa tana yin arba da manzon Allah sallama, to abin da ya zo zuciyarsa kenan, saboda me? Ita zuciya ba ta gani. Kamar yadda na faɗa a farko, saƙon ruhi ruhi Saboda haka to yana kallo sai zuciyar ta karɓa, idaniyar tana haskawa sai ta haska.
Ba ta yi. Ruhi yake karɓa wannan. Sai ta haska zuciya.
Kai, wannan to ai ba abin zambo. Zambo ba, to ai ba abin zambo.
Gaskiya kan.
To saboda haka kaga idan har daga zuciya saƙon zai fito, a ƙaunar ka da manzon Allah sa za ka yi masa yabo.
Sallallahu alaihi
To saboda haka ba ruwanka da kallon kiɗa, a yi min mai kyau ko a yi min mai tashi ko a yi min mai kiɗan taushi, wannan duk ba na ga wani. Kawai tunda zamani dai ya zo da kiɗan, sakamakon da hikimarsa, amfanin sawar dama tun farko abin da ya sa muka karɓe shi ba komai ba ne.
Sai a sa ɗin.
A an zo yanzu ana sangaya ko sangaya sangaya, yara sun tashi suna da sun saba yaran mu alhadisi awwalu qala sallallahu alaihi wasallam shi ake yi.
Bayan la ilaha illallah.
Bayan la ilaha illallah shi aka saba yi, sai aka zo da wasan Hausa.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka sai yaro ya taso daga makaranta, a madadin aje yana yi, sai a jira Kiɗa ya ɗauki ya shiga kunnen sai ya ji zaƙin kiɗa.
Sai a je yana sangaya, kaga an samu. Ƙwarai.
To tun da haka ne yaban annabi da sallallahu alaihi wasallam da muke yi, to a sa kiɗan ma sai a musuluntar da kiɗan, wanda shine wayewar da addinin musulunci yake da ita. Addinin musulunci wayan addini, duk abin da ya zo zaka iya musuluntar da shi, a madadin a yi amfani da shi a mummuna hanya, canza shi.
Sai ya zamanto a canja shi ya aikin da ake.
Saboda ya zama dole, ya riga ya zama mana jiki.
In ma ba a yi ba zai ɗauka mutane zuwa wani layi.
Alhamdulillah. To da a tafi can, to a yi shi, to sai a yabi manzon Allah na farko ga ladan yabon manzon Allah, sannan kiɗa ne da yake ɗaukar hankalinka, to ga kiɗan Za ka ji kiɗan, amma kuma za ka ji kalmomi akan manzon Allah Saboda haka to shine hikima.
Sallallahu alaihi wasallam. Gashi kuma an janyo ma gashi amma. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka za a sa shi ne dan ya zama dole zamanin sai da shi za a yi. Da haka kawai a saka, ba ruwanka da kawai a yi kiɗa da zai hau kan wannan layin, kawai a hau ya tafi ya ba da aman da ake buƙata, to alhamdulillah, to buƙata ta biya. Don haka ba wani zancen kiɗa kaza, kiɗa iri kaza, sai na in dai kai wannan to ka sauka daga kan layi. Ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita take sawa a yabe shi ko a ina. Allah ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa ya yabe shi? Kaunarsa ce ta sa ya yabe shi. Ko wane yana yaban budurwarsa, me yasa yake yabanta? Saboda yana
Saboda yana ta. So sai zuma Malam Umar, idan muka lura za ga mata masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai da gaske za ga suna da yawa na adadi. So wani jan hankali ko kuma wani kallo za ka yi duba da cewar akwai ƙalubale a tattare da su, duba da jinsinsu ya zama mata ne?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, a ƙwarai da gaske akwai ƙalubale a cikin wannan tafiya, kasancewar an haɗa ta da mata ga kuma maza su ma a cikin tafiyar. Ana so a yi harkar a tafi ga baki ɗaya. Kwarai da gaske akwai matsaltsalu da ake samu a irin wannan matafiya ta yaban manzon Allah sallama ko cikin sha'irai masu yaban shugaba sallallahu alaihi wasallama. A kasancewar shigowar matan ciki tana haifar da matsaloli da yawa sakamakon rashin jin tsoron Allah. Shi ya zama asasi na faruwar wannan abu. Dan da a ce kowannenmu zai tsoraci Allah subhanahu wata'ala a cikin tafiyar, to mu'amalar da su za ta zama alkhairi ce ma ƙwarai da gaske, tunda mataimaka ne kamar yadda tafiyar ta taho da su. Dan an yi duba wani zubin su za su tallafa wa abin saboda kasancewar sun fi mu yawa, sun fi mu murya wasu da abin da ya kama da haka. Saboda haka abin zai fi saurin isuwa inda ake son a zo idan an haɗa abin da su.
isuwa inda
To in Allah ya sa akwai tsoron Allah a zukatanmu da su baki ɗaya, sai ya zama to kowa abokin taimakon kowa ne, za a gudu tare kenan a tsira tare. To amma rashin tsoron Allah da ya mana karanci, sai kuma a zo da son zuciya ya shiga cikin al'amarin, sai ka ga shaidan ya zo ya haɗu ga baki ɗaya, abin ya damalmale. To amma dai ba za mu ƙiyaban wasu daga cikin sha'iran ba, dan akwai masu kiyayewa iya gwargwadon yin su.
Don samun tsabtatuwar abun, duk da cewar ana tafiya da mata ɗin. Saboda haka dai nasihar da zan yi mana dai, mu ji tsoron Allah a cikin mu'amalantar da za mu yi da mata, saboda haɗarin da yake cikinsu, wanda tabbas an yi mana jan hankali ƙwarai da gaske. Ayoyi da hadisai sun ja hankali akan yanda za a yi a kafa kafa a yi wajen yin mu'amala da su. Tunda ina iya tuna hadisin manzo Allah sallama yana gaya mana cewar a wani hadisi cewar ittaqud duniya wattaqun nisa. Lalle ku ji tsoron duniya saboda haɗari ne da ita, sannan kuma ku ji tsoron mata. Me yasa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce a ji tsoron mata? Sai ce fa inna awwala fitnati bani isra'ila kanat fin nisa. Domin fitina ta farko da ta fara barkewa a kabilar bani isra'ila, to mata ne silan barkewarta. Saboda haka duk sanda za a yi mu'amala da su, to sai an yi taka tsantsan saboda haɗarin da suke ciki. Haka idan muka ƙara komawa baya, ‘'ya'yan babanmu Annabi Adamu, Akwai wasu sunaye da ake kira Ƙabilu da Habilu.
Annabi Adam, na'am.
To cikinsu an samu ɗaya ta dalilin mace ya kashe ɗaya. Saboda a yanda ta'ada ta taho, saboda ba kowa su za su yaɗa ‘'ya'yan, ba kowa, ‘'yan biyu, ‘yan biyu, ‘yan biyu na Hawwa'u take haifa, mace da namiji, da haihuwa guda 19 kenan, ta 20 ko 20 ta 21 aka haifi shi su shi kaɗai, ko 19 ta 20 aka haifi shi su, ko 20 ta 21 aka haifi shi su. Haihuwa dai 20 ake cewa a karatu. Shi kuma wannan ya zo a shi kaɗai, annabi shi su. Da saboda haka ana haɗa auratayya tsakanin wancan haihuwar farko da haihuwa ta biyu. To da aka zo kansu, a yadda tarihin yake nunawa, wacce aka haife su tare ta fi kyau. Saboda haka shi kuma yake ganin ya za a haɗa shi da waccan, saboda ta wacce suka zo tare ta fi kyau. To wannan dalilin da ya sa hatsaniya ta tashi, ga to tun dai su biyu ne dama, to in ya kashe wannan bai kenan ba zan ce.
Shikenan, gaskiya ne.
To kaga irin wannan shine haɗarin da yake cikin mu'amalar da za a yi da mata gaskiya. Saboda haka duk sanda suka zo guri, to akwai haɗari a ciki. Lallai sai an yi taka tsantsan, an ji tsoron Allah, kuma an yi kafa kafa wajen janye jiki da kuma kulawa da cewar Allah subhanahu wataala fa ya sanya dokoki da tsare-tsare a yanda za a yi zamantakewa da su. Saboda haka sai an kalli shari'a, an kalli addini, me ya tsara, me yake so, me ya yarda da shi, sannan ne za a iya tafiyar ta yi kyau yanda ake so. Kwarai da gaske, a wannan ɓangaren abin da zan iya cewa kenan.
To Malam Umar, duba da cewa za ga ba kowane sha'iri ne yake iya gina kasida akan maudu'i ba.
Na'am.
A wannan ni kuma da yawa mun tattauna da mutane, sai na ga sun fi karkata kan cewa wannan rashin maudu'i na waƙa ya jajjawo ko yana jawowa a faɗa cikin hatsari na santsin harshe. Ba don kuma saboda kawai ka kama can ka cika can ne, ka kama can kake. Amma inda maudu'i, ka san me makasudin waƙa, ka san abin da ka tafi a kanta, ka san abin da za ka yi. Muƙaddara cewa an ɗauki haƙuri na shugaba alaihi salam, za a yi magana a kansa, ko kuma a yadda shugaba alaihi salam yake shan ruwa, ko yadda yake cin abinci, ko kuma a yadda zaman majalisarsa take, ga sai na ga kamar hakan ya fi akan wancan nan. Yaya a gurin ka, malamu?
Eh, wannan haka yake. Ai tunaninka yana kan daidai. Hakan shine mafi cancantuwa, mafi daidai, wanda kuma abin da yake faruwa akwai rashin ilimi. Shi zai taka rawar gani. Na ce rashin ilimi, akwai wanda karatun ya karanta. To ka karanta karatun, to amma kuma baka karanta kasidar ba ita kuma. Baka karanta yaban ba da tsare-tsaren yanda yake. Saboda haka ko kana da karatu, ba lallai ka hau kan wancan layin ba, saboda me? Shi ma karatu ne nasa.
Nasa na musamman.
Layin. Saboda haka kayi karatunka na littafi, ka karanta ya manzo Allah sallama yake zama da iyalansa, ka ba da amshin ka cewar zaman annabi da iyalansa. Saboda haka amma baka karanta mai waƙa ita kuma take nema ba.
Sai a ji magana hijira kake yi.
To dole a rinka samun wannan matsalar gaskiya. Kuma garin hakan ne saboda me? Ga inda lissafin ya taho, ka ɗauko wani abun ƙarshen ta, tunda shi ba tsara shi kai ba, kawai dai saboda ka rasa abin da zaka faɗa ne ka ɗauko, Sai ka je ka faɗa.
Ka faɗa ai. Sai ka je ka faɗa.
Kwarai da gaske. To wannan rashin ilimin na sanin menene kasidar take nema, ya kamata wanda zai to ya samu malaman da suka san kasidar su karanta masa yadda take, ga yadda ake tsara abin da, ga abin da ake buƙata a amshi, ga abin da ake buƙata a shaja'i suke ce masa ko saja'i, ga abin da ake buƙata a kafiya, ga abin da ake buƙata. Kuma ya kamata lallai a kayan cikin da za ka yi amfani da su a kasidar ka, lallai sai ka shirya abu kaza Da ka ɗauka tun a farkon jigon ƙasidarka shine abin da to lallai wane ya san yana da wannan ilimin a lokacin da zai fara rubuta ƙasida. Saboda hakan shi zai sa ka yi daidai. Malam mai ahlari ya ja hankalinmu, wanda hadisi ne na manzo Allah sallama da mun kan duba sharhin ahlarin, wato ahlul masail, yana gaya mana la ya amalu amalan hatta ya alama hukumar laifi. Kowaye kai, kada ka aikata wani aiki sai ka san hukuncin Allah. Bi ma'ana dai a taƙaice sai ka karanta ka san shi.
Ka sani kafin
kar ka shiga da ka yawwa. Kuma hakan ma in mun duba hadisi kudusi, ai Allah ma haka yi mana nuni ko ta'rifuni ya fara cewa qabla an ta'buduni. Kaga ilimi dai shine farko kafin shiga cikin kowane irin aiki. A sharhin alari abin da ya gaya mana a wannan maganar tasa, ya ce aikin na mu'amala ne, na addini ne, na al'ada ne, ko hatta magana sai ka karanta za ka yi ta. Wanda haka addini ya zo da shi. Shi yasa aka turo mana manzo Allah sallama ya gaya mana kuma istu an li'utimma makarim al-akhlaq, an turo ne da koyar da halitta yanda za su yi mu'amala, yanda za su yi ɗabi'u. Allah ya halicce mu ba mu rayu yanda muke so ba, a yanda shi yake so mu rayu. To sai aka turo wanda zai koya mana yanda za mu rayu. To saboda haka kaga in dai ba mu sa ilimi a ciki ba, a kawai ni yanda na ga ana yi shi zan yi, ko yanda na ji ana yi shi zan yi, tunda abin kaga yayi yake.
Gaskiya ne wannan.
Yayi yake. Saboda haka yanzu mawaki zai zo yanzu yayin Fadima aiki radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, da ka ɗauko baiti yaban manzo Allah sallama za ka yi, to amma sai ka sa Fadima, saboda me? Haka yayin zamanin yake. Saboda kaga ba in ƴaƴansa za ka yi ba kawai kai bi ƴaƴansa, ƴaƴan manzo Allah sallama Allah ka kara musu yarda, in lissafa su za ka yi lissafo su, ba ta kaɗai bace, suna da yawa. Saboda haka kaga sai ga meye mahalli shahid na sakota a cikin wurin, ba layin ta ba ne. Annabi zan yaba, in ƴaƴansa zan saka da sahabbansa da jikokinsa da matansa, in ambace su, Allah ka sa ƴaƴansa a ciki, ka sa jikokinsa, ka sa sahabbansa a ciki. In ƙirga su zan yi, sai in ƙirga su, duk ba a hana ka a kasida ba. To Allah ka sanya ƴaƴansa irin su wane, su wane, su wane, su wane Saboda haka kaga sun zo in wannan layin kake ba, amma kaga tunda haka yayin waɗanda suke shuhurar zamani a lokacin haka suke yi, haka duk wanda ya ɗauko shi ma sai kamar ra'aitan nasa ake.
su zuwa ciki.
Saboda kaga ba karantawa kai ba, dan haka abin ba zai tafi yadda ake so ba gaskiya. Saboda haka ya kamata a ce an sami ilimin abin kafin a ce an shiga cikin sa. Saboda haka yaban manzo Allah sallama zan yi, to bara in yabi manzo Allah. Yaban sai tana Fadima zan yi, bara in yabi sai tana Fadima. Yaban iyayen manzon Allah sallama zan yi, bara in yabe su. Shine ai maudu'i, tunda ga abin da jigon waƙa ta yake ɗauke da shi, ya Rasulallah ko labbaika ya Rasulallah, shine kawai gaishe ka nake, to ita gaishe da manzon Allah. Yawwa, shine jigon ka, to shikenan gaisuwa ka shirya wa manzon Allah sallallahu. Yawwa, kyakkyawa ajin ƙarshe misali, a kyan manzan Allah zan ba da labari. Haka abin da na nuna wa masu sauraro na, abin da na fara da shi kyakkyawa manzan Allah sallallahu. To shikenan abin da ne nake buƙata kyawun zubin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a mai kyawun hali. A to shikenan yau kyawun halayen manzan Allah zan ta faɗa, zan ta fito da su. Yana da kyawun hali ta ɓangare kaza, yana kaza, yana kaza, saboda kyawun halinsa. A annabi sallallahu alaihi wasallama sahibus sabari, ai ma abocin haƙuri ne. A shikenan wane ya masa kaza, annabi bai kalla ba. Wane ya masa kaza, a madadin ya hukunci sai ya ba da kyauta. Shine abin da za a ji a kasida ta. Saboda kaga na hau ga abin da na ambata zan yi magana akai, saboda haka shi kawai za a ji. Yawa, to saboda haka gaskiya ya kamata a ce ana samun ilimin abin kafin a yi, a samu karatun, sannan kuma a sami ilimin ita kasida din da tsare-tsaren yanda za a gabatar da ita, tunda ba da kaza a yi ba.
yadda za a gabatar Ƙwarai da gaske. To Malam Umar, a har wa yau a cikin karo na 322 wannan fili na mahangar sha'irai yana ci gaba da maka barka da zuwa wannan zaure.
Masha Allah.
Sannan kuma wannan gidan TV na Annabi ne abin koyi a ƙofar buɗe take, musamman ga irin ku da wayanda suke makamantanku, duba da cewa ana wani lokaci wanda ake buƙatar ya zama cewar wayansu saƙonni wanda za su sa a zukatan masu son Annabi sallallahu alaihi wasallam su karkata layi ɗaya wanda ake buƙata. To a koda yaushe ƙofa a buɗe take, kuma muna fatan duk lokacin da muka sake ba da goron gayyata, Malam Umar zai halarci wannan mahanga ko kuma cikin zauren shairan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma zauren masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma shiri ne wanda gidan TV na Abin Koyi TV suke shirya gabatarwa. To Malam Umar, za a yi sallama da masu kallon mu.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, a biyo mu cikin wani satin domin jin da wani malamin ko kuma wani bijimin malamin za mu kasance cikin wannan shiri na Mahangar Sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam.